Muna iya ci gaba kenan? Na'am? To shi kenan. Yanzu mun zo wani dandamali na tarbiyya da Allah yake baiwa masu da'awa. Duk wanda ya saba wannan aya yau da muka tashi a kanta a da'awa, to ba da'awa ilahiyya yake yi ba. Yana yin da'awa ne yar kaga dama yake abinsa. An lura? Saboda haka wannan shine a baya mun ji yadda ake ta gogoriyo da sauran annabawa har aka zo kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, inda yake ce mana wa tilkal amsal nadribuha lin nasi, abin da ya jama'a ma aqiluha illa al alimuna, inda ya ce khalaqallahu samawati wal arda bil haqqi a inna fi dhalika la ayatin lil mu'minina, ya ce utlu ma uhiya ilayka. Yanzu an gama bai manzon Allah tarihi yadda annaba sai karke da waɗanda suka yi jayayya da su, ko an gaya mana duk yadda aka yi aka kifar da su. To sai aka umarci manzon Allah, karanta abin da muka yi wahayinsa zuwa gare ka min alkitabi, daga cikin littafi. An lura abin da ya shafi Qur'ani, kuma ana mai da ita kan cewa balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam tafa'al fa ma ballagta inna. Ka san ai manzon Allah ya dan yi jinki wajen faɗa ko, saboda kallon yanayin mutane ka aje a shiga wuta fa, wasu mata an binta fa. To aka ce dai utlu ma uhiya ilayka min alkitabi, kai ka karanta, ma'ana faɗa musu abin da muka kai ma wahayinsa ne cikin littafi. Wa aqimis sala, ka tsaya da sallah. Inna salata tanha anil fahsha'i, abin da ya shafi wal munkar. Sallah tana hana mutum aikata alfasha da munkari. Wancan sati an kawo misalai akan sallah tana hana alfasha da aikata munkari. An lura? To har muka ce ɗin nan in sallar mutum tana karbuwa, to ba za ka ga yana yin abin da ya shafi munkari ba da alfasha. Aka ce wala zikirullahi akbar, shi kuma zikirullahi shine yafi sallah ma hana mutum aikata munkari. Har muka ce to wanda shi zikiri ya fi sallah. Muka yi magana akan zakirai ko masu tukan zikiri, kuma har muka ce sai su gane me ake nufi. Zikiri ana nufin wanda za mu je muna Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, shine zikirin da Allah yake nufi a nan, wanda aka ce ya fi sallah, ko kuma wani iri ne? To wancan satin kaga mun yi magana, in mutum ya je bindin karatun mu na wancan satin zai ji me ake nufi. To aka ce mana ya fi sallah, domin shi in ba zikirin a sallar, sallar ba ta. To me wannan zikirin? Shine mutum ya dawwama a Allah lokacin da ya kabbara kace Allahu akbar ɗin nan, ka kabbara tsaf, ka fara karatun sallah, ya kace to ni kuɗin sadaki na ko saura nawa ma, ina ga ko 150 ne na aika saura. Allah mutum to yanzu zikirin lahi yake yi, yawwa ya tafi zikirin sadaki, ko kuma kai yanzu an sauke mana kaya a kwari, yawwa zikirin lahi yake, a ya tafi zikirin kwari yake. To haka duk abin da ya zo ma, amma wanda ya kabbara sallah Allah ne a ransa. Shi yasa har Imam Khomeini ya kawo alaihi rahmatullah cewa duk wanda ya wuce wajen iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in bai san halin da yake ciki a sallah ba, ya dawo ya maimaita. Domin abin da yake ranka daidai lokacin da yake cewa iyyaka na abudu din, in tunanin kwari kake, to kwari kake bauta. An lura, iyyaka na abudu din da Allah kake zuwa gare ka muke yin bauta. To wannan kalmar lokacin da zaka faɗe ta a nan, kun kai sa a zikirin naka ma ya dawo ma iyana, ma ya wauce, to da sauƙi. Amma in zikirin ka hatta a nan gun ba zakiri kake ba na Allah, abin da yake tunani lokacin da yake cewa iyyaka na abudu wa ko da makiyinka ne, wai wani bari in gama sallan nan inji, kuma ka zo iyyaka na abudu, kaga kana wajen makiyinka kai baka sani ma. An lura? To Allah ba ruwansa da wannan sallar. To kaga ashe aka ce zikirullahi akbar, inna salata tanha anil fashai wal munkar, tana hana alfasha da munkari. In sallar mutum tana karbuwa, na ɗaya kenan. Me sallah zai wahala yayi kaza. Yanzu wancan satin mun fasara da cewa tana hanawa ko haka ne. In mutum yana sallah, sallarsa ta karɓu, zai daina irin wannan. Eh, shi ma yana daga cikin ka'ida. Amma abin da ake nufi, ba akwai wani abu da wasa suke cewa gemu ba hana wasa ba. Yawwa, amma nawa ina irin mutane, mutanen gemun mutanen banza ko. To haka ma aka ce sallah ba ta hana wasa ko ba ta hana sabo. Misali, idan aka ce duk wanda yake yin sallah kar ya ci naman alade, in mutum yana sallah zai ci? Sallah ta hana ko ba ta hana ba? Saboda masallaci bai ci. In kuma kana sallah ka ta karɓi, in kayi ba za ka ci ba. An lura, masallaci bai giba. In kai giba, in ka sallah ka ta kwana 40 ba ta.
Idan mutum ya damu sallar ta karɓu, zai giba? Masallaci baya gaba da mumini dan uwansa saura kwana 3. In kai kwana 3 kana gaba da mumini dan uwanka, za ka yi kwana 40 sallar gaba ta karɓuwa. An lura? To kaga duk wanda yana masallar ta karɓa ba zai yarda irin wayannan abubuwa ko? To nan ma kaga har wala yau kamma mama in ma ka fara duk masallaci baya yin sallah tana hana shi alfasha, aikata duk wani abin da Allah bai so, saboda me? Shi yana sallah. Shine abin da zaka ji ana ta ai shi yana yin sallah. A gani ko? To daɗa irin wannan da yake nan. To shi bari mu wuce shi, in muka ce za mu buɗe magana akai da faɗi, amma dai na san iya ɗan wannan da na kawo za mu ɗan gane me ake nufi. To sai aka kawo mana ƙa'ida ta da'awa. Sai ke Allah ta'ala ke cewa tana hana munkari, wala zikrullahi akbar, amma zikrullahi yafi. Zikrullahi a sallah, zikrullahi a mu'amala, zikrullahi a yayin tafiyarka, zikrullahi kana bakin hanya zanne, zikrullahi a ko ina. Ka san a sallah shine silar karɓuwar sallah. In ba shi ba Allah ka bauta ba. To haka nan in ka fito waje ma mu'amala ka ya zama kai zakiri ne. Ma'ana anytime duk abin da zaka yi kana tunanin me ta cewar Allah a nan. Wannan abin da nake haka Allah yake so. In na gama wannan abin da zan mutu yanzu lafiya lau a wajen Allah, to kai ne zakiru na haƙiƙa. Wanda ya imtidadi cikin zikirin Allah hatta ba ma a sallah ba. An lura? To shine zakiru fa. Ba mai Allah la ilaha illallah yana gumi ka shirɓin ya hau keke ana zakiru ya ce Allah la a ruge. Shi ma wannan ba laifi ba ne, amma dai wannan ba shine abin ya iya zama masa dai kimarsa ko yawa ya dan tunatar da shi, amma dai wannan faɗin da yake na baki ba shine haƙiƙanin zikirin ba. Zikirin a cikin zuciya yake, kamar da manzo Allah yake cewa a taqawa ha huna. Wasu suka ɗauka kowane ƙirji ake nufi. Kai annabi bai ce ma a taqawa kuma ya nuna ƙirjinsa ha huna, sai ka an ce imani a zuciya yake. Aba Alhaji yana nufin shine taskar taqawa. A taqawa nan ba Imam Ali yana shafa ciki bai ce ku tambayan na rasa ya zan da ilimi, yanzu ne da nake shafa ni ne mai ilimi. Aha, ai kwatanci nake a Imam Ali. To kama an gaje manzo Allah ya ce attaqwa huna, taqwa na nan, sai dai mutum ya koya, ka koya aikin mai taqwa nan da aka jibge ta kirjinsa. To alal akalla dai wannan dan misali ne nake kama dan magana. To sai aka ce mana yanzu ga wani sharadi da za a kafa mana kuma. Kai in ka zo za ka yi wa'azi, za ka zo ne in ka ga mutane ba daidai ba, tare za ka tare su ka ce musu wannan abin da kuke ai haukan banza ne, ai mushrikai ne ku, ai wannan ku kawai ma kafirai ne, haka za a ce gogwa. To sai aya ta ce mana wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsanu illa alladhina zalamu minhum. Allura kada kai mujadala da ma'abuta littafi sai da abin da ka tabbatar akwai shi a littafinsu. Allura ka biyo da su ta hanyoyi wanda zai zama tana cewa ka kafa musu hujja da littafin da suke da shi a wajensu, ba da rigima da hayaniya ba. Ko ka zo yanzu misali da ake aran ake sojan gona, haka kawai sai ga mutum wai shi dan ƙungiya ne, amma ya miƙe yau magana yake akan shi'a, kuma kila bai taɓa karanta littafin yan shi'a ko ɗaya ba, sai littafin irin waɗanda suka saba wannan ayar. Ka san sukan ɗauki littattafan mu na mazhaban Ahlul Baiti su zaɓi abin da suke so su kotun ɗin guraren da suke so su haɗa littafi, sai su ce ga aƙidojin yan shi'a. To su ma sun saba wannan ayan ne, wala tujadilu Ahlul kitabi illa billati hiya ahsan. Kar kai jayayya da ma'abuta duk wanda kasan suna littafi. Asalin ayan tana nufin wanda aka sauka da Taura da Linjila da Zabura da Suhufi Ibrahim da sauran littattafai da Allah ya saukar. Allah ya ce duk wanda za ka yi magana da shi, yake gaya manzon Allah, kai magana da shi da ilimin gidansu, ka gaya masa hujja. Yanzu muna karatu ba muna kawo reference a Buhari da Muslim ba, namu ne na zuwaye na wanda muka san za su ja da mu ne, mu ce gashi a Sahihul Muslim, gashi a Buhari, gashi kaza kaza. Saboda ga abin da muke yi tsama muka yi a cikin littafin Sahihul Buhari ne ya kawo, ko mun yi imani da abin da ya kawo da shi kamar yadda muka yi imani da na wajen. An lura da wannan ko? To duk ma'abuta littafi ba a sojan gona ka ce za ka yi magana a kansu. In za ka yi magana a kansu, ka yi magana da wanda ya zama shi ne ahsan. Me ahsan? Me ihsani? Anta abudallaha ka annaka tarahu wa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, shine ka'ida. To ahsan shine Ma'abuta littafi kai musu adalci. Ka ɗauko littafin su ka karanta ka ce ga kaza ga kaza ga kaza ga kaza. Yanzu mutum zai zo ya bayani ya ce to jama'a, yau muna 18 ga watan Zulhijja. Wannan rana ita ce ranar da mabiya mazhabin Shi'a suke girmama ta, saboda a wannan rana ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam baya ya dawo daga aikin haji ya tsaya a wani guri da ake ce masa Gadir Kum, ya yi jawabi. Kuma ba su kaɗai a littafin su aka kawo ba, amma dai su ne suke, saboda kar ku jahilce su in kun ga suna yi. Ga dalilin da yasa suke. Annabi ne ya wasiya ya ce a bayansa ga wanda za a bi, ko ba ku lura ba? To in mutum ya haka to ya yi adalci, ya yi billati hiya ahsan. Amma idan mutum ya zo ya ce ga tatsuniyar yan shi'a ranar Gadir, to ka ce har tatsuniyar Allah ma gina, tunda tabbaci ne ya tabbata. Kuma mu muna gaya muku a littafin ku muka gano, kuma mu wannan ka'idar ta wannan aya ba mu saba ta ba. Ba wa'inda suka yi wannan aya adalci duk duniya sai mabiya mazhabin Ahlul Bait. Ba za su yi wa mutum ƙarya a littafinsa ba, su faɗa masa abin da babu. Ƙila ma mutum sai dai in ya zo ana duba ci, ah, to shi ɗin ne kwa, abin mamaki, ko baka lura ba? Amma su wai yanzu kaji wai har da wata aƙida wai da aka ce wai ka yi ƙarya ka ɓata 'yan shi'a ya halarta, babban jihadi ne. To amma duk wanda ya ce haka to ya kafirce wannan ayar. Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsanu illa alladhina zalamu minhum. Aka ce sai in wa'inda suka yi zalunci daga cikin su, su ne wa mai tafsiri ya kama da cewa kamar mutum gashi a Buhari, bari in ɗauko mana ɗan ƙaramin misali. Akwai al-ahzab wal awrad nawaye na Shehu Tijjani ko wanda ya kawo baitoci ya jero suna a'imma gaba ɗaya. Tsohon bugu akwai suna a'imma gaba ɗaya in kana da tsohon bugu, amma sabon bugu da aka kyalla ga suna a'imma daga bakin Shehu Tijjani, wai sai aka je aka kakkaɓe aka cire. To yanzu waɗanda suke wa Ahzab wal awrad na Shehu Tijjani haka, in suna kiran kansu yan Tijjaniya a nan, in ka ce musu ku dai munafukai ne, ku dai mutanen banza ne, to ka yi daidai a ƙarƙashin wannan aya illal ladzina zalamu minhum, sai wanda suka yi zalunci daga cikin su. Me zaluncin? Ga gaskiya kuru-kuru ta fito, saboda ba sa buƙata littafin nasu ne ma suka je suka yanke suka zubar, suka bar iya inda suke so. To wannan sun yi zalunci a cikin su. To kama daga irin wannan littafan namu, su ma Ahlul kitabi ne, har zuwa kan su Zabura da Attaura da waye, duk wanda ya danne wani saƙo na bushara ta annabin da ya gabata kafin zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suka ce ƙarya ne, to su ma sun zama azzalimai. Nan kuma sai Annabi Muhammad ya kawo musu ya ce ga wajen, ku ɗauko Attaurar, in Injila ce, in Zabura ce, in Suhufi Ibrahim ne, ku ɗauko ku kawo in gaya muku shafi da gurin da wannan yake. An lura? To wannan shine an yi in kai takaddama da su ka zazzara ido, to sai sun yi irin wannan zalunci, su nuna ƙarara in gaskiya. Yanzu misali in ana karatu ko ana buga littattafai na mazhabin Ahlul, bayyana mazhabin Ahlul, ai ana kawo reference a cikin littattafan Buhari da Muslim da wane ne, Musnad Abi Dauda da waye da waye. Sai wasu suka bai kansu aiki tsarkake wannan littattafan gabarin wannan hujjojin da ake kafa a ciki. Shi fa mai littafin ya rubuta, amma yanzu in ka ɗauki Buhari sabon bugu na wannan zamani, akwai abubuwa da daman gaske wanda suke a cikin Buhari bugun da yanzu babu. Su waye suka yi wannan abun? Ba masu littafin ba? Ana gama musu hujja a ciki suna gani, ko mutanen suna gane, ok, to ashe wannan abun ma ba matsala, shi annan ma duk kowa sai yi ko. Sai suka je suke tankaɗe da daidai suke gyaggyarawa. To su ma allazina zalamu minhum kenan. Duk wanda ya gyara Buhari azzalimi ne, duk wanda ya gyara Muslimu azzalimi ne. Shi ka bar shi a yanda yake, mutum ya karanta sai ya zaɓa ya darje. Amma mutanen yanzu suke zuwa suke ɗauka suke canzawa littattafan fasali yanzu mafi yawa. Shi yasa zaka ji in muna karatu an ce mana tsohon bugu. An lura? Saboda bugaggu sun zo sun ce to suna illal ladina zalamu minhum. To in za ku yi jayayya da ma'abuta, duk wanda ka san yana da littafi, mun yi ista'ara zuwa ga Malikiya suna da littafi, Hanbaliya suna da littafi, ya suke da suna, Hanafiya suna da littafi, ya suna ɗayan ma, Shafi'iya, yawa su ma ne ma ake a shafe musu da ƙwaƙwalwa, su ma suna da nasu littafin. Kun lura? To sai ka ce ai Imamu Shafi'i ya ce kaza, ba rigima za ka yi da su ba. Wata rana na san muna magana akan wani ya zo ya ce wai shi'a suna zagin sahabbai kaza kaza kaza. Na ce kai kaman yaya?
Da wani suke zagi ya gaya mu wata rana muna ƙofar shagon ɗan uwana, ce masa Malam ɗan Juma. Yake ce mini zagin wani da wani suke sun ce kaza, ce a wannan magana da ka faɗa laifin Imam Maliku ne, a Muwaɗɗa ya kawo a babin ziyarar kabari, ka je ka duba. Saboda kuma a lokacin yana kan bama mishi ga manyan malaman Imam Maliku ai duk ba san to yana faɗa ce an ce da wani kaza, yana ce a ina sun ce wani wai kaza, na ce a ba haka, wannan laifin Imam Malik ne. Ni ma kuma gaskiya a nan lokacin da ni ina gun ma makaranta a makaranta, amma Allah ni kaina yana da ɗan haushin sa, ya ce me ya kawo a ciki? Na ce yawa, na ce a ciki ne ya kawo ziyarar manzon Allah, ya je an je ziyarar makabarta, sai wani ba manzon Allah ya nuna wani kabari, ya ce wa'annan bayan Allah kun ga ƴan aljanna ne, suna cikin rahaman Allah. Sai Ukashi ta ce ya Rasulullahi, roƙi Allah ya sa ni cikin wa'annan, ni ma cikin su. Sai manzon Allah ya ce Ukashi ko baka faɗa ba, ai kai kana cikin su dama. An lura ya ji mai Muwaɗɗa Maliku sai ya faɗi wani babban mutum. Shi mutumin na gaya masa sunansa, amma ni yanzu ba zan gaya muku ba, duk mai karatu ya sani. Wala tujadilu ahlul kitabi illa billati hiya ahsanu ko illa alladhina zalamu minhum. To wayannan da yake mu yanzu ai azzaliman ne, saboda suna canja littattafan saboda munafunci da makirci. To ga dai aya kuwa kan gari an kuka haka. To shine ya ce masa, sai wani babban mutum ya tambaya, na gaya masa sunan mutumin a lokacin, sai ya ce ni ma roƙa min Allah. Sai manzo Allah ya ce a ban san abin da za ku yi a bayana ba. Ya ce fa baka sun ba baka, sai ya fashe da kuka, kama ran kwanciya da kuka. Manzo Allah ya ƙi ya ce shi ma yana cikin yan aljanna. Sai na ce Imam Malik ne ya kawo wannan. Sai ya ce ai shi ma Imam Malik ɗin dama. Sai ya zindima masa zagi. Na ce a ka gani ko? Na ce to kai dai kai ne ka da ashe ba ƴan shi'a ba ne. In za ka zargi ƴan shi'a to zargi malaman da suka rubuta littafan na baya. To irin waɗannan abubuwan ne wai wasu saboda ɗimuwa, maimakon tun da gaskiya ta zo a littafin ku, ku bi ta. A'a, yanzu ya za a yi a tsaftace wannan wai littattafai gabanin waɗannan manya-manyan hujjoji daga Allah da manzon Allah. Ko ba ku lura ba? Na san an fahimci me ake nufi da wala tujadilu ahlul kitab. Gaman da fatawoyin mazhaban Ahlul Baiti haramun ne mallakar su, haramun ne ƙera su ma. An lura irin su ƙare dangi su nukiliya ɗin nan, amma mazhaban Ahlul Baiti haramun ne mallakar su. Amma tambaya, yanzu akwai su a Iran ko babu? Su suka fi kowa. Ya aka yi ake mallakar su? Saboda illal ladina zalamu minhum, su azalimai ne, ban san Allah ba, nukiliya da mizali su suka sani. In ba su suke ji yana musu rugugi a sararin samaniya bai ga sana a zauna a yi sulhu, yawwa. Amma in dan Allah ne ba za su yi ba. To wannan yasa dole ba mun ce mabiya maza mu albayt na biye da sunnan manzon Allah da sayrata immatihim ba, sayra da imma. To wannan dalilin yasa akwai makaman da an mallake su a duniyar shi'a da haramun ne mallaka su, amma saboda ƴaƴan haram sun takura musuluncin duniya ta sa dole aka yi ma wanda ya fi nasu. Ko ba ku lura ba? Aka yi ma wanda ya fi nasu, kuma su sun san ya fi nasu. Yanzu ne yake ta abin nan. To yanzu ya za a yi da su? Ya za a yi da su? Lokacin da aka zo tafsirin suratul Dukhani sai zan yi wannan batun, amma ba gaba ɗayan abin da nake faɗi ba. Sun kawo batun cewa a yawma ta'ti sama'u ɗin nan bi dukhanin mubin, ku tuna ranar da sararin samaniya zai zo da wani hayaki mai bayyana, duk duniya ana ganin hayakin. Shine sai suka kawo fassare fassare, mu ma da muka kawo, ai mun kawo lokacin da muka yi dukani, sai muka kawo kuma magana da sai ya faɗa a kai. Ya ce ba wani abu ne wannan hayakin. Sahibul asar wa zamani idan ya bayyana duniya ta yi landin, za a tattara duk wasu makamai da bai halatta ba mallakarsa a doron duniya, za a haɗa su guri ɗaya. Imam Mahdi ya ba su umarni su yi bombin ɗin kansu da kansu, yanzu ba su da amfani. Shine duk duniya za a ga hayakin wannan. Shi ma a wancan lokacin kilo ne mamaki, amma yanzu da ka buɗe waya gashi nan, yau mata ta sama bi dukhanin mubinin. To su sai suka fassara wannan aya da cewa su wa'annan makaman da ake tanadi da wanda ake wa azzalimai barazana da su, da an ce kamo ne ce kai ashe suna da irin zai ga su ma sun ko. To illa billati hiya ahsan, irin ta ja ake gogoriyo da Yahudawa da irin wa'annan makaman nasu. Amma inda ba dan su yan iska ba ne, ba ma buƙata a kera su. Amma sun ɗauka sun fi kowa ilimin kera makami ne, shi yasa suke barazana da shi. Yanzu suna mamaki wai ya za a ce bindiga ta hannu ta dinga bombin ɗin tanka, Su wannan abin yana ba su mamaki. An lura? To ai ku ne kuka tanka daman. Yawwa, an ce wai mutum yara suna faɗa ko? Wai ce ga ta tsiya ga ta arziki ko? To mu ta arzikin ma muka mu nuno muku he ku lalle. To da kuka tanka ta tsiyar shine ake gwada muku to fa tanka ku mu ba ma wai sai an tunkuɗe da tanka abin diga ma ta hannu za a harba mata ya ga tanka kamar da kwali aka yi ta. Har yanzu jijjiga ta ce wai ita ce kuwa? Ita ce. Wa ma ramaita iz ramaita ta haɗu da ita. To alal aƙalla wannan dai dalili ya sa muna ta buɗawa yau, amma ya zama da buɗa dole ne saboda akwai ƴan ƙulu suna nan a gefe, ko baka lura ba. To na in suka je kila su ce karatun baƙo ne, kila su ce, kila kuma su ce to in haka ɗin ne dai kaza. To ma dai kuma ne me za su ce dai, mu dai muna faɗa musu ne liya halika man halaka an bayyinatin wa ya haya man haya an bayyana. Sai ne yake ce mana sai ka Taurat wal injil, littattafan shine kamar at-taura, wa qulu amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaykum, ma'ana ka taura wal injila, kamar at-taura da injila, wa ilahuna wa ilahukum wahid, Ubangijinmu Ubangijinku ɗaya ne, shine wa Allah subhanahu wataala. Shi yayi mu, shi yayi ku, shi ya kamata ku bautawa, ba abin da kuke bauta a yanzu ba. Littattafai an ce kamar at-taura da Linjila, kaga wancan lokacin su ne aka sani ko, amma a yanzu tun daga littattafai gashi ma na kawo da littafin Najeriya, ita ma ahlul kitabi ce tunda tana da constitution, to ita ma ka ai jayayya da ita sai abin da ya daidai da ka'idojin constitution ɗinsu. Shi yasa a kotu aka kasa ƙure su sai saboda bai sabawa wannan aya ba. Wa kadhalika, ai hakaza yanda ka jin nan, anzalna ilaykal kitab, haka nan muka saukar maka da littafi ya Muhammadu, alqur'anu musaddiqan lil kutub as-sabiqa, ya zo kuma yana gaskata littafan da suka gabace shi. Ka gani ko? Falladhina ataina ai atainahumul kitaba, jinsil kitabi kenan, wanda na ba su wani ɓangare na littafi daga littafan da muka ce mun saukar, as-samawi na sama, mimman laysa bi mu'anid, wa'anda ba sa jayayya, yu'minuna bihi, to sun yi imani da cewa duk abin da Annabi Muhammad ya faɗa haka ne, sun yarda da saƙon annabi, sun yarda kuma da ma unzila ilaina wa unzila ilaikum. Unzila ilaina wa unzila ilaikum ita ma tana magana akan wani gefen ta wasici, kaman balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballagata risalata. Min yadda Annabi Muhammad annabi ne, min yadda Annabi Musa annabi ne, min yadda da wasiyin Annabi Musa, min yadda da wasiyin Annabi Muhammad, min yadda da allura. To shine sai yake cewa a wa min haula'i, amma daga cikin waɗannan almushriki na mushrikan Maka, man yu'minu bihi, su ma akwai waɗanda sun san haka din. An lura duk da su ba a cikin sa aka saukar littafin ba, ai bi kitabika, sun yi imani da littafin ka aidan har wala yau. Wa ma yajhadu bi ayatina ayunkiruha ma'a wuduhiha, ba kowa ne yake jayayya da ayoyin mu duk da bayan bayyanarta, illal kafiruna, sai wanda daman ya kafirce asalatan ma gaba ɗaya da dukkanin annabawa. Ka gani ko? To wanda yake jayayya da ayoyin mu ya kafircewa. Yanzu misali hujjar da zaka kawo a cikin littafin shi aka ce a Buhari ka samu, yanzu ba na ce mutum ne ya zo yana kare Maliku ba, da aka tabbatar masa abun a wajen Imam Maliku ne ya ce ai shi ma Malikun kaza. Yawwa, kaga an gaskata mana wannan aya, wa ma yajhadu bi ayatina illal kafir. Daman ba Maliku ma ya imani da shi ba, shi ma Maliku ne ya ce ya gaskata da abin da Allah, to shi ma bai yarda da shi ba. Ai ko take sai ya ce mana ai shi ma Maliku kaza kaza kaza. An lura? To shine, to shi ke ce mana almu'aniduna, masu jayayya fi kufrihim, a wajen kafircin su, sun tabbata ba a daidai suke ba, amma sun rufe ido suna ja, su ne mu'anidin. Wa ma kunta ya Muhammad tatlu ay taqra'u min qabrihi ay qabla alqur'ani min kitabin wala takhutuhu bi yaminik. Ya Muhammadu, ta inda muka gama da wayannan arna, wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika. Kafin mu zo gama da Qur'ani, ba wani littafi da ka taba ɗauka ka karanta, baka taba karanta a Taura ba, baka taba riƙe littafin Linjila a hannunka ba, baka taba riƙe Zabura a hannunka ba, baka taba riƙe Sobe Ibrahim ba, wanda ya taba ganin ka ka zauna kana karatu a wani waje, wala takhutuhu bi yaminika, ba a taba ganin ka kana rubutu ba. Kamar yanzu mutum ya taso a ce bai taba zuwa makaranta ba, ba a san shi ba, ba a taba ganin ya riƙe jaka zai je makaranta ba, ba wata makaranta da take yaye ɗalibai a duniyan nan da aka san wannan ya je ya yi karatu, amma sai aka ji ya zo yana zuba duk wani ilimin da ake wa a wannan makarantar. Zai bai mutane mamaki ko bai zai ba da ba? To shi manzon Allah haka Allah ta'ala ya ce ma kunta tatlu min qablihi ay qabl alqur'ani, Min kitabin da kama wani littafi ko ƙwaya ɗaya kama aka kashi da na kira min kitabi, ko wani littafi ko ɗaya annabi bai taɓa buɗa ya karanta ba, bai taɓa zuwa wani malami ya karantar da shi ba. An lura? Sai yake cewa wala taqutuhu bi yaminika, baka taɓa rubuta shi ba da hannunka. To saboda haka bayyanar ka na mai faɗi abin da yake cikin Attaura, da abin da yake cikin Linjila, da abin da yake cikin Zabura, da abin da yake cikin Sufi Ibrahima, sai ya ɗaure masa kai. Wannan kwamitin ne? To ko dai da gaske yana da alaƙa da Allah. Ai bai taɓa zuwa makaranta ba, ai bai san Linjila ba, ai bai san Zabura ba, bai san Sufi, bai ma taɓa ganin wani yana kaya makaratu ba, ba a taɓa kai shi naziri ba. Manzon Allah ya taso ya girma a garin Makka, ba a taɓa gani yana karatu gaban wasu masu karatu na wannan lokacin ba, amma gashi yana ɓarar da ilimi. A in bai Yahuda ya zo ya ce masa a Taura ai kaza, in ba Nasara ne ai Linjila kaza, in mutanen annabi ya ce musu Zabura kaza, haka. To shine sai ya zamanta da cewa Allah ya kafa hujja da wannan, ya ce muna sana muka ajiye ka haka dan muna so mu gwada, mu nuna duniya kai wane ne. Shi yasa ba mu yarda kai karatu a hannun kowa ba. An lura? Saboda in ka miƙe din su san cewa da gasken mu ne muka gina ka. Ka gani ko? To sai ce inda kuwa an san manzon Allah yana zuwa makarantu, ya yi karatu, ya yi fice, duk aji shi yake na ɗaya, kaza kaza, ya suna Muhammad dan Abdullahi ɗin nan ai ƙoƙari gara a makaranta. Yace to idan lartabal mubtiluna, masu cewa kai ba ka da alaka da mu, inji Allah kenan. To da sun yi kokonto cewa ka san fada man mutum ne mai ƙoƙari. Yanzu yan tawayya ba haka suka ce da sayar ba, kar ku saurare shi, mutum ne philosophy ne, mai hikima ne, makaranta shi yake na ɗaya, menene da wane ne shi yake kaza. An lura? Sai suka ce ai da mance shi mutum ne mai hikima tsiya. Ya ce to kai ma da yanzu aka yi Zakzakin na haka za a yi ma kilo ne ya ce ina aka ce Zakzaki. An lura? A ai misali ne na kawo ko ina la la ta yi an yadriba masalan ma ba'udata, yau wato ba'udat ce na gawo shi ma Zakzakin akan manzon Allah alma an ce masa sauro ko to balanda ne. To saboda haka misali ne na kawo muku. Saboda haka da haka ne da sun yi kokonto cewa kirkira yi, tunda shi mai hikima ne, ba wani nan har suke cewa kar a yarda a ƙyale wani mutum ya rinka magana da sai ko ka san zuwan nan da wannan mutumin yayi, Dr. Gumi ya je Iran, sai gan shi a suna zaune da sai yana masa misali, sai suka ce ayya wannan an gama da shi. Amma da aka dawo da shi din ne da ya dawo sai suke gutsuro wata kalma ta Malam Albani, Allah ta'ala ya masa rahama, inda yake cewa wai duk wanda ya taɓa zama da Zakzaki, marabinka da Zakzaki kaka yadda ku yi magana da shi. In ji Albani haka ya ce, in dai ka sake Zakzaki ya yi ma bayani to zai ga ya sa maka, sai ya sa maka wasu ba haka ya ce a cikin allura. To wannan wani irin bayani ne? Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsanu. Ahsanu a gwada masa abin da ya zo dabba daga Allah shine ake gwada masa ai. Yana tsaye akan wannan ayar. To saboda haka kaga yanzu suke cewa wai shi sai da a daina sauraron sa zai gama da mutane. To kaman yaya? Ta yaya? An lura? To ka irin wannan shine. To aka ce mana ya Muhammadu haka ka kasance falaisal qur'ani idan majmu'an min al-kutubi as-sabiqa, kuma qur'ani bai daga cikin littafan da zai gabata. Tambaya, ma'ana ba wai Allah ya buga su ba ne ga sanan turos. An lura? A ce da Annabi Musa ya zo aka ce ɗauko a taura ga ta can na saman nan mai suna a taura shine. An lura? Da Annabi Isa ya ce kai kuma naka ga yanayin sunansa Injila zaro shi. An lura? Da ba akan danki suke ba, a'a suna can daga Allah sai mai shi ya zo ake saukar da shi. Kaga inda a ce Qur'ani yana cikin wancan littafin nan ma za a ce ai a cikin Qur'ani ne ya ji abin da yake. Ba a taɓa ganin Qur'ani ba, kamar yadda ba a taɓa sanin waye Annabi Muhammadu ba, sai ga littafin ya zo suke yana faɗin komai da komai da aka sani. A gani ko la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha, a abin da ya shafi tarihin farko da na ƙarshe. To shi ma Qur'ani ba san shi ba, inda an san shi shi ma suna iya cewa ai kaza. To baƙon annabi baƙon Qur'ani, an lura, baƙon littafi. To sai ke ce mana abin nan a sabiqa ga littafai na gaba akaza hun nabi, aka ce annabi ya ɗauka minha, bal huwa alqur'ana ayatun bayyinatin. Shi Qur'ani da annabi Muhammadu aya ce bayyinatin, ma'ana wadda take a fili, adillatun wadda wadihatun, hujjoji ne a fili, fi suduril ladina utul ilma, a kirazan wanda aka ba su ilimi.
Utul ilma a nan ita ma ana raba ta biyu. Sudurul ladina utul ilma, su annabawan da aka saukarwa da Qur'ani, sun ai aka saukar musu da littafan, sun san Qur'ani yana tafe, sun san Annabi Muhammad yana tafe, shugaban annabawa da shugaban littattafai, ka gani ko, da kuma shugaban wasiyai. To duk littafan da zai gabata sun san. To su waɗanda aka bai wannan ilimin suna sane da abin da ya shafi Alƙur'ani. Na ɗaya kenan, wannan shine mafi girma a ciki. Sai kuma waɗanda na tare da su wanda suka sami yaƙini na imani da annabawan, a nan ilimin shi kuma sai ya canza. Utul ilmu ma'ana masu yaƙini na almajiran annabawan da suka sallama annabawan dubu bisa dubu, duk abin da annabin ne ya gaya mana sun yarda da shi. To za musu bishara za a zo da annabin ƙarshe zai zo da littafinsa na ƙarshe da wasiyi na ƙarshe. To su ma su ne suka yi imani da wannan har wala yau, in ji malamai. To sai ke ce mana hafiza annabiyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya haddace ta min alwahyi, daga wahayi. Wa ma yajhadu bi ayatina, kuma ba kowa ne yake jayayya da ayoyin mu ba, ayyun kirha illa zalimuna, sai azzalimai. Illa alladhina zalamu minhum, ku tuna fa da wancan, wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsanu, ko daga je illa alladhina zalamu minhum. To wancan azzaliman da su ne dai suke biye da mu har yanzu. Ba kowa yake jayayya da ayan Allah ba sai azzalimi. Ma'ana in a Qur'ani ne, in a littattafan magabata ne, in ka kawo hujja mutum ya ganta sai ya ce shi bai yadda ba, bai yadda ma da fassarar da kai ba, sai ya je malamin za ya fassara masa. To a malaman ana samun adalai wa'anda yake zama in sun ji abu, a mun kawo ƙarshen aya ko wa ma jahadu bi ayatina illa zalimuna, kamar nan muka yi da zango ko yawwa. To shine. To saboda haka kaga wannan kenan. Su kuma waɗanda za su ji hujjar su ce sun ƙaryata, ko in sun gana ma duk darajar mai littafin ma su zage su ce ashe shi ma shine ya kawo dakon shi, amma ba mu sani ba. Kun gani wai a Buhari kaza, kun gani a Muslimu, kun gani kaza, ashe su ma duk yan hakan take ne ko? Ka zama suna faɗin wannan magana. Yanzu kaman sarkin gida ko Allah ya gaggauta kwato shi ma daga hannun azalimai, kaga shi ma ai yayi wala tujadilu Ahlul kitabi illa billati hiya ahsan, abin da ya tabbata a littattafan ne yake gaya musu, kuma su ma sun kasa ƙure shi. Illa allazina zalamu minhum, sai wanda suka mai da kansu azzalimai daga cikin su. Ba akwai malamai lokacin da ake waƙi nan ma ba na manta akwai Sheikh Sharu Ibrahim ne na Maiduguri nan da Allah, babban bawan Allah nan. Yawa Sheikh Ibrahim Salaba, kaga ya bayani yake cewa wannan abin da kuke fa, duk abin da Malam Abdul Jabbar yake faɗa fa yana nan fa cikin littafai. Abin kunya ne ma a ce kuna rigima da shi, ko da ma ba ku yi karatun ba, ko ba ku lura ce ai abin kunya ne ma a ce ana jaya. Akwai in za a gyara a gyara, haka ya ce in za mu saita tunaninmu akan manzon Allah mu saita abin da Malam Abdul Jabbar yake faɗa, ka gani ko, illa billati hiya ahsan. To ahsan shine ka faɗa abu a tabbatar a cikin masu littafin, ba sai iya a Taura da Linjila ba. To nan za mu yada zango a matsayin na masu muku tasiriyar ƙwaƙwalwa muke kawowa, da fatan Allah da Allah ya ƙara mana buɗi, ya jibinci sanar da mu saƙon manzon Allah a ƙashin kansa, alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka, ya ba mu ikon kuma aiki da shi, alfarma annabi da iyalansa. Ma'as salatu ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farja.